Agola, babi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yana amsa ya sake amayo shi. Tada shi zaune ta yi ta ƙara bashi. Abin tun bai ba su tsoro ba har ya fara ba su. Jikin shi Baba Mairo ta taɓa ta ji babu zafi. Ta ce, to me ke damun ka Amir haka? Jalila ta ce, Baba, kawai a kira direba ya kai mu asibiti. Asibiti tunda Daddy bai nan. Na san gobe zai dawo. Shiryawa suka yi suka kulle gidan, suka ba mai gadi key ɗin suka tafi. Kafin su kai duk ya jiƙe Baba Mairo da miyau, don har miyan baya iya hiɗiyewa. Suna zuwa suka wuce gurin dakta. Bayani Jalila ta yi mishi. Ruwa ya ɗauko ya bashi, amma ya maido shi. Abu kamar wasa jikin yaro ya fara rikicewa. Tun likita yana ɗaukar abun wasa, shi ma ya fara shiga damuwa. Ɗaki ya ba su aka kwantar da shi, aka sa mashi ƙarin ruwa da allurai, sannan ya yi bacci. Baba Mairo babu wadda take zargi sai Zara, don ta riga da ta lura duk lokacin da ta je Zaria sai wani abu marar kyau ya faru a kan su Hajjo. Yanzu ga shi nan ta kau da Hajjo ta koma kan ɗanta, duk da ta san cewar ita ce ta yi sanadiyyar maida shi dolo. Yanzu ma bata ɗebe tsammanin tana da sa hannu a cikin wannan ciwon nashi ba. Jalila ta kira daɗin su a waya ta faɗa mishi. Ya ce ga shi nan yanzu zai taho. Haka suka ci gaba da zama. Falak sai kuka take yi. Jalila tana lallashinta. Duk ita ma hawayen take yi. Ko da Zara ta dawo, mai gadi ya bata key. Ya ce mata sun je asibiti kai Amir. Murmushi ta yi a ranta ta ce, boka aikin ka na kyau. Saurin shiga cikin gidan ta yi. Kayanta kawai ta aje, ta ɗauko gawayi ta ɗora shi akan electric burner sai da yayi ja, sannan ta kashe. Ɗauka ta yi ta nufi gurin part ɗin Hajjo. Daga baya ta ijiye shi. Maganin ta ɗauko ta zuba a ciki. Nan take hayaƙi ya turnuƙe. Sama yayi ta yi har ya cinye. Kakkaɓe hannunta ta yi tana faɗin, su Agola an zama baiwa. Saura kai Alhaji, Allah ya maido ka gobe. Ciki ta shiga ta yi wanka tana saka kaya, ta ji hon ɗin Alhaji. Murmushi ta yi ta ce, wato kai ga mai ɗa, ana yi maka waya har ka taho. Na san Jalila banzan nan ce za ta faɗa maka. Ke ma za ki dawo ki same ni ne. Da sallama ya shigo ya ce, ah, Hajiya, ba da ke aka tafi asibitin ba? Yatsuna fuska ta yi ta ce, ni ma yanzu na dawo daga Zaria. Mai gadi yake faɗa min. Wanka na yi nake shirin tafiya. Ok, fito mu tafi gaba ɗaya. Falak ce ta kira ka ko? Shiru yayi yana kallon ta. Jin an kira sunan Falak sai da kanshi ya sara. Murmushi ta yi ta ce, ya na ji ka yi shiru? Fala, tsawar da ya daka mata ce ta sa ta yin shiru. Me haka? Wace ce kuma wata Falak? Kada in ƙara jin wannan sunan a gidan nan. Ke ma kika santa. Jalila ta kira ni, amma ki riƙa faɗa min wani suna bana so. Ki wuce mu tafi. Suna zuwa ofis ɗin likita ya wuce. Bayan sun gaisa dakta ya ce, a gaskiya Alhaji, na kasa gano wace irin cuta ce a jikin Amir. Duk wani gwaje-gwaje mun yi mashi, amma babu samu wata cuta da za ta nuna mana asalin ciwon shi ba. Abin da nake ganin zai fi ka maida shi gida a ci gaba da yi mishi na Hausa. Don gaskiya ina ganin ciwon shi kamar akwai aljanu a ciki. Alhaji ya ce, haka ne, ni kaina na fara tunanin haka tun sadda ya fara zubar da miyan bakin shi da kuma kanshi da baya zama. Har yanzu fa Amir baya iya zama. Ba komai, na gode, bara na je mu tafi dakta. Ya ce, na cire mishi ƙarin ruwan ma don na ga jikin shi baya buƙatar ruwa. Sai dai matsalar rashin cin abincin shi. Idan har kuka koma gida ya ci gaba da amayar da duk abin da ya ci, zan iya zuwa gidan ko in sa a zo a riƙa kawo mishi ƙarin saka mishi ƙarin ruwa. Godiya sosai ya yi mishi ya tafi suka fita. Tunda ya shiga ɗakin Jalila da Falak suka yi mishi sannu da zuwa. Ya amsa ya ce, Jalila ya gidan? Ta ce, lafiya lau Daddy. Ko kallon inda Falak take bai yi ba. Baba Mairo ta gaishe shi ya amsa yana tambayar ta Amir da jiki. Zara farin ciki ne a ranta fal ganin yadda ya yi ma Falak. Su kuwa ba su kawo komai a ransu ba ganin halin da ake ciki. Alhaji ya ce su tashi su tafi gida, an sallame su. A nan ya yi musu bayanin da dakta ya yi mishi. Baba Mairo ta ce, idan ko haka ne Alhaji, sai a kai shi gurin malami. Zara ta ce, ko ma dai menene, ka wuce mu je gida. Kallon mamaki Baba Mairo ta bi ta da shi. Haka suka wuce da direba, ita kuma ta bi Alhaji. A ranta tana faɗin, dole yau ka ci maganin nan ko aikina zai fara da wuri. Suna zuwa gida, Baba Mairo ta kwantar da Amir. Su Falak kuma suka wuce ɗaki domin yin sallar magarib. Wucewa kicin Baba Mairo ta yi domin ɗumama masa abinci. Shi kuma Alhaji ɗora mishi abinci mai sauƙi ta yi. Ɗaki ta koma ta yi sallah. Bayan ta fito ta koma kicin tana haɗa ma Zara abincin Alhaji. Zara ce ta shigo kicin ɗin. Ta ce, "Yau Mairo, je ki ɗakina ki ɗauko min wayata bisa gado." Tana fita ta yi saurin buɗe kula ɗin Alhaji. Ta ciro magani ta zuba. Ƙoƙarin maidawa ta yi a zaninta. Juyowar da za ta yi, ta ci karo da Mairo tana kallon ta. Mamaki ɗauke a fuskarta. Cike da duniyanci Zara ta ce, "Shigo mana Mairo, na ga kin tsaya kina kallo na." Mairo ta ce, "Don Allah Hajiya, wani irin magani ne kika sa ma Alhaji? Kin ga duk abin da ya same shi ni za a zarga, tunda ni na yi girkin." Murmushi Zara ta yi, ta ce, "Ba zan faɗa miki ko maganin menene ba. Idan ya ci ko me ya same shi aka kama ki, za ki yi bayani." Ido waje Mairo ta ce, "Ki rufa min asiri don Allah Hajiya." Zara ta ce, "Na ji, amma da sharaɗi, bana so kowa ya ji wannan maganar. Kuma daga yau duk abin da zan ce miki bana son gardama. Kin san dai ni na kawo ki gidan nan ko? Saboda haka kina ƙarƙashin iko na. Bana son shishshigi. Ki tsaya a matsayin ki na mai aiki. Daga yau bana so ki ƙara fitowa daga ɗakin ki matuƙar Alhaji na gidan nan. Kuma daga yau za ki maida Amir hannun Falak. Dan ba zai yiwu kina girki kuma kina rainon ƙazamin yaro ba. Aiki yanzu zai koma girki kawai. Ba ruwanki da wanke-wanke. Na samu wadda za ta riƙa yi mini har ma wankin kayana. Ina fatan kin gane me nake nufi. Idan kin bi umarnina ki ci gaba da zama a gidan nan. Idan kuma kin ƙi, za ki tafi kuma ki bar amanar da Hajjo ta baki. Dan na san kafin ta mutu ta miƙa amanar yaranta a gurinki. Zaɓi ya rage naki. Kuma wallahi idan kika kuskura kika riƙa shiga harkar Falak, sai kin bar min gidana. Za ki iya tafiya." Fita Baba Mairo ta yi tana ƙwalla. Wannan wani irin sabon yanayi ne ya shigo gidan nan? Anty Hajiya bata fara shaye-shaye ba? Ya Allah ka tsare bayinka kuma marayunka. Tabbas Falak, na san rayuwarku za ta shiga ƙunci. Sai dai ba zan bari in yi abin da za a kore ni daga gidan nan ba. Na san idan na tafi za ki fi shiga damuwa sosai. Kuma na san wasiyar ummanki ba za ta bari ki bar gidan nan ba. Da sai mu tafi tare da ke. Abincin ta ɗauka ta kai ma Alhaji. Yana shirin zuwa ya ga Amir ta shigo. Ta ce, "Ina kuma za ka je Alhaji?" Ya ce, "Amir zan dubo." Ta ce, "Daga can nake, na samu ya yi bacci kuma ya ci abinci. Ka bar shi ya yi bacci tunda ya samu ya yi." To alhamdulillah, Allah ya ƙara ba shi lafiya. Wallahi har hankalina ya kwanta. Ba na son ciwon yaron nan. Abinci ta zuba mishi tana ta jan shi da wasa. Sai wani shige mashi take yi. Shi kuma duk ya ruɗe. A baki ta ɗebo za ta bashi. Ganin yana niyyar bin bismillah ya sa ta faɗawa jikin shi. Dariya ya saka yana shirin yin magana. Ta yi saurin saka mishi abincin a baki. Taunawa yake yi yana faɗin, "Hajiya, yau dai na ga alamar amarci kike so mu sha ko?" Ƙara ɗebowa ta yi ta saka mishi ya karɓa. Tana ta yi mishi kwarkwasa. Shi kuma duk ya ruɗe. A haka har ya gama ci bai yi bismillah ba. Yana gama ci ya sha ruwa. A nan take kanshi ya masa wani irin nauyi. Riƙe kanshi ya yi. Kamo shi ta yi ta ɗora shi bisa cinyarta tana shafa bayan shi. Da haka har ya ji kan ya lafa. Shiru ya yi na wani ɗan lokaci. Sannan ya tashi ya ce, "Zan yi wanka. Idan na fito sai in je in ga jikin Amir." Ɓata fuska ta yi ta ce, "Na ce ba za ka je ba. Ka bari sai gobe." Nan take ya ce, "To Hajiya, in je in yi wankan ko?" Wani murmushi Zara ta yi. A ranta tana faɗin, wallahi da gaske magani na ya ci. Kai amma dole in cika ma boka alƙawarin shi. Ƙara ɗaura fuska ta yi ta ce, "Zauna, ina son magana da kai." Zama yayi ya ce, "Ina jin ki." "Kuɗi nake so, zan saro kaya." To kamar nawa kike buƙata?" 500,000 nake so. Ya ce, "To shikenan, yanzu na hannuna ba su kai ba." Ta ce, "Ina cek ɗinka?" Ya ce, "Yana nan." "To ɗauko ka rubuta min, gobe sai in je in cire." Tashi ya yi jiki na rawa ya ɗauko ya rubuta mata. Ya miƙa mata. Ta ce, "Haba Alhaji, a tsaye za ka bani kamar wata 'yarka?" Ya ce, "Yi haƙuri Hajiya." Duƙawa ya yi ya bata. Ta ce, "Tashi ka je ka yi wanka. Idan ka fito kuma ban ce ka fita ko ina ba. Sallar isha'in ma ka yi ta a gida. Idan ka gama ka tsaya a falonka ka yi kallo. Idan kana jin bacci ka yi kwanciyarka.
Ya ce, "To Hajiya, sai kin shigo." Fita ta yi tana mai cike da farin ciki. Tana shiga ɗakinta ta ce, "Wallahi Alhaji, sai ka yi da na sanin yi mani kishiya, sai na maida ka abin tausayi a rayuwa. Daga yau ba kai ba Amir da shegiyar agolarka." Juyawar da za ta yi, ta ci karo da Jalila tana gyara mata gadonta. Cike da firgici ta ce, "Uban waye ya kawo ki ɗakina?" Jalila da tunda ta ji kalaman umminta jikinta ya fara rawa. Kafin ta yi magana hawaye sun wanke mata fuskarta. Jawo ta ta yi ta kwaɗa mata mari. Ta ce, "Ina magana shine zaki mun shiru? Wato laɓa kike mun ko?" Jalila ta ce, "Don Allah Ammi, ki yi haƙuri. Ni ban ji abin da kike cewa ba. Kawai na shigo ina miki gyaran ɗaki ne." Zara ta ce, "Idan ma kin ji, baki ji ƙarya ba. Kuma zauna ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji abin da zan faɗa miki. Na san sarai kin ji maganar da na yi. To haka yake, baki ji ƙarya ba. Tunda babanku ya auro uwar su Falak, na ji na tsane su. Gashi ni ban taɓa haihuwar namiji ba, amma tana zuwa ta haifa. Saboda haka idan har kina kishi na kuma kin ɗauke ni a matsayin uwa, yadda ta yi renonki tun kina jini har kika koma tsoka, aka sa miki ƙashi kika girma a cikina, kika hana ni bacci ko cin abinci, kika hana ni sukuni, sannan na sha wahalar haihuwarki, sai da na ɗauki awa ɗaya ina naƙudarki kafin kika buɗe jikina kika fito, na shayar da ke daga jinin jikina. Duk dare duk rana kina tare da ni, bana bacci sai kin yi, ki min fitsari da kashi in wanke, har kika girma ina ɗawainiya da ke har zuwa yanzu. Shin akwai wani abin da zan baki ki kasa bin sa?" Kai ta shiga girgizawa tana kuka, jin yadda umminta ta sha wahala a kanta. Murmushi Zara ta yi ganin yadda jikin Jalila ya yi sanyi. Ta ce, "Jalila, a matsayina na mahaifiyarki, ina so duk abin da za ki ga ya canza a gidan nan kada ki yi magana ko kuma ki yi tambaya a kan shi. Daga yanzu tarayyarki da Falak ta zo ƙarshe. Ba na son ina ganin ku tare. Ba za ta ƙara zuwa Islamiyya ba, kuma a yau za ta bar ɗakin ki, za ta koma sito ita da ƙaninta don rainon shi ya koma hannunta. Kuma daga yau ita ce sabuwar mai yi min wanke-wanke da wanki har ma da zuwa kasuwa. Idan har kika ƙara yi ma daɗin ku maganar Amir ko Falak, sai na tsine miki." Da sauri Jalila ta ɗago kanta tana, "Ummi, don Allah kada ki tsine min. Wallahi wuta zan shiga. Na yarda da duk abin da kika ce, amma ki janye maganar tsinuwa." Murmushi Zara ta yi ta ce, "Ba zan janye ba har sai na ga kin bi umarnina. Ko Alhaji ya miki maganar makaranta, na san ba zai saka da Falak ba, don shi ma ya manta da ita. Ban ce ki mishi maganar ta ba. Kin ji abin da na faɗa miki ko?" Ta ce, "Eh Ummi, ki yi haƙuri don Allah." Ta ce, "Shikenan, na yi, tashi ki kira min Falak." Fita ta yi tana wani irin kuka. Tana zuwa ta kalli Falak, gaba ɗaya tausayinta ya kama ta. Falak ta ce, "Jalila, lafiyarki kike kuka?" Ta ce, "Ba komai, ki je Ummi na kira." Fita ta yi tana murmushi ta ce, "Yanzu haka laifi kika yi mata ko? Bara in je in ji me kika yi mata. Idan har ɓata mata rai kika yi, ki sani ni ma ba ruwana da ke." Wani sabon kuka ne ya zo ma Jalila. Tana jin tausayin Falak sosai. Tana zuwa ta yi sallama. Ta ce, "Ummi, hala Jalila ce ta yi." Saukan marin da ta ji ne ya hana ta ƙarasa maganar da take yi. "Za ki tsugunna ko kuwa sai na taka ki a gurin nan? Munafuka mai kama da uwarta." Mamaki ne ya kama Falak jin yadda Ummi take zagin ummanta. Zama ta yi a ƙasa tana fitar da ƙwalla. Zara ta ce, "Ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji abin da zan faɗa miki. Daga yau rayuwar gidan nan ta canza. Babu ke babu sauran jin daɗi. Da ke da shegen ƙaninki. Ina so ki je ki cire kayan jikinki. Daga yau kin koma 'yar aiki a gidan nan. Za ki riƙa wanke-wanke da wanki na. Kuma daga yau za ki koma sito da kwana. Ko da wasa na ga ƙafarki ta taka falon Alhaji, ranki sai ya ɓaci. Ga kaya nan ki ɗauka ki kai sito domin shi ne ɗakinki. Tashi ki bani guri." Fitowa ta yi tana kuka. Ta nufi ɗakin sun. Hakan ta zauna ta ci kukanta. Don Jalila tana ɗakin Baba Mairo. Haka Falak ta cire kayan jikinta tana tunanin wasiyar da ummanta ta yi mata akan kada ta bar gidan har sai aurenta. Wani irin kuka ta shiga yi. Kayan jikinta ta cire, ta ɗauki wanda Zara ta bata ta saka. Kayan sun yi mata yawa, gashi duk sun koɗe. Kuka kawai Falak take yi. Haka ta nufi sito ta gyara shi, sannan ta ijiye kayanta a gurin domin ya yi mata kaɗan. Jidda ce kwance a bisa ƙirjin Al'amin yana wasa da gashinta.
Al'amin ya ce, "Baby na, akwai wani friend ɗina, Bature ne shi. Ɗazu muna chat ya ga pic ɗinki akan DP na. Ya ce mun gaskiya yana son ki, kuma zai so ki je mishi hutu. A London yake da zama. Mai kuɗi ne na ƙarshe. Idan kika yi harka da shi za ki zamo babbar hajiya. Amma fa ki sani ba wai don bana son ki na ce za ki je ba. Kawai abokina ne sosai." To masu sauraro, bari mu.